Bismillahirrahmanirrahim. Babbar sakayya. Babi na 14. Kar ku manta da like, comment and gode. Masha Allah, aiki yayi kyau. Babban abin da zai baku mamaki shine yadda fuskar Nafisa ta kasance sak Nabiha. Babu bambanci ko kaɗan. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Gaba ɗayansu tashi suka yi suka rufu a gaban gadon. Kowa yana kallon ikon Allah. Shi kuwa General tsorata yayi jin yadda lokaci ɗaya soyayyar yarinyar ta shiga ransa. To me hakan yake nufi kenan? Ya tambayi kansa. Su kuwa samun farin ciki ya ishe su kamar ba yau ne aka kai ƙanwarsu maƙabarta ba. Allah sarki, murna suke saboda su dinga ganin fuskar uwarsu ta dawo. Wannan ma kaɗai ya ishe su farin ciki. Ita kuwa Umman Nafisa baki ya ƙi rufuwa. Farin ciki take sosai da wannan abu. Sai kuma hawayen da ke zarya a fuskarta na fargaba abin da za ta faɗa wa ‘yarta idan ta farka game da mahaifinta. Tabbas babu yadda ta iya, lokaci yayi da Nafisa za ta san wane ne mahaifinta. Tsawon wannan lokacin dukkaninsu na zaune suna tsammanin buɗe idon Nafisa. Cikin zaƙuwa da son ganin yadda za ta yi idan ta farka, ta kalli fuskarta, ta tabbatar da ba wannan ƙonanniyar ba ce, wannan sabuwa ce Ubangiji ya bata. Ajiyar zuciya Umma ta yi tare da sakin murmushin gefen fuska kaɗan. Ta sake ƙura fuskar Nafisa ido, cike da farin ciki da jin daɗi. Baby, ga fa sabuwar bae ka samu, kuma ka ga Mufida duk sanda kake mata ta haramta a gare ka, saboda ƙanwarka ce uwa ɗaya uba ɗaya. To gashi Ubangiji ya dube ka ya haɗa ka da wadda zaka dawwama kana kallon fuska a tare da ita. Ko babu komai ni ma na kusa na zama daddy tunda baby na ya samu mata. Dariya ce ta subuce wa General, bai san da ya ce, Allah be kana da abin dariya. Yanzu idan banda abinka ita yarinyar aka faɗa ma za ta so ni ne? Ni nan da ka ganni bana yi wa mutum dole. A haba be, za ta so ka mana. Ai kai ɗin boss ne. Duk yarinyar da ta yi arba da kai, ko ita 'yar wacce a garin nan, dole ta saurara maka saboda ta san kai ɗin babu duk mutum samun kamar ka sai an tona. Yana maganar yana ɗan sakar masa murmushi. Haka ka gani dai. Mu jira mu ga ikon Allah. Suna tsaka da wannan maganar sai ga Nafisa ta buɗe ido. A hankali ta fara ganin biji-biji a idonta. Can kuma sai ta buɗe shi taro tare da sauke shi akan Alhaji Abdulhamid da ke tsaye cikin tashin hankali yana kallon ta. Allah sarki, duk AC da ke gurin shi gumi yake faman yi saboda tashin hankali. Ganin yadda ta buɗe idon tana kallon sa ne yasa ta ƙarasa bakin gadon da sauri. Ya saki wata ajiyar zuciya ya ce, "Sannu. Sannu, kin ji kin farka?" Daga masa kai Nafisa ta yi tare da riƙo hannunsa tana ƙoƙarin tashi, amma ta kasa. Cikin hanzari Umma ta ƙaraso ta ɗago ta tana mata sannu. Kallon Alhaji take yi da idon ta blue wanda ya jajir saboda kuka, fuskar nan tata ta koma sak Nabiha. Babu abin da ya bambanta ta da ita. Hatta murmushi idan Nafisa ta yi sai ka yi tunanin Nabiha. Wannan abin shi ya ƙara ɗaga hankalin General matuƙa. Gabaki ɗaya ya ƙara tsunduma a cikin kogon soyayyar yarinya. Bai san me yasa ba lokaci ɗaya ya ji yarinyar ta shiga ransa gaba ɗaya. Miƙa hannu ta alamar Alhaji Abdulhamid ta ƙara matsowa, cikin sauri ya sake matsowa gabanta. Nan take ita ma ta zuro ƙafafuwanta ƙasa. Ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta saki kuka tana cewa, "Ashe dai zan sake ganin ka. Ni dama na sani ba a banza nake jin ƙaunarka a zuciyata ba. Na san cewa wannan alkhairin da kake yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake son ka. Yau gashi irin kirki da taimako da kake ya biyo ta kaina. Babu abin da zan ce maka sai dai godiya. Na gode da taimakon da ka min. Dan Allah idan babu damuwa ina son na zauna tare da kai. Na fahimci kai kaɗai ne kake sona, duk mutane sun tsane ni. Kowa yana cewa ni 'yar shegiya ce. Umma ta kasa sanar da ni gaskiya. Kullum sai ta ce na yi haƙuri. Kada ka mayar da ni can. Dan Allah ka taimaka ka bar ni a gurinka. Allah ko wanke ma ƙafa zan dinga yi. Ba sai ka biya ni ba, ni dai kawai abinci nake so." Wasu zafafan hawaye ne suka sake zubowa daga cikin idon Alhaji Abdulhamid. Ji yake abin yana masa ciwo. A ce wai Nafisansa ita ce a irin wannan halin. Tabbas ya cancanci kowane hukunci daga gare shi. Bai gama tunanin haka ba ya ji muryar Nafisa tana cewa, "Dan Allah kada ka ce min a'a. Amma ina son kada ka kai ni inda wannan ɗan naka yake. Na san shi ma ya tsane ni. Shi yasa rannan ya mare ni saboda na rungume ka." Diram gaban General ya faɗi. Zuciyarsa ta shiga bugu da sauri. Take ya dafa ƙirjinsa ya ce, Wai dama wannan yarinyar ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai matsala, Mejo. Matsalar me yake faruwa? Faɗa min, wace iriyar matsala ce? Eh, faɗa min mana. Mejo Abdallah ya tambaye sa cikin zaƙuwa. Bi, mu koma gefe mu yi magana. Ka ga nan mutane sun yawa. Okay, mu je. Suka ƙara gaba sannan suka samu wani tebur suka zauna. Shiru gurin ya ɗauka na ɗan wasu daƙiƙu kaɗan kafin Mus'ab ya ce, Bi, wannan yarinyar da kake gani ita ce wadda na mara ranar da na raka Uncle taro wata school. A nan ne yarinyar ta rungumi Uncle. Shine abin ya bani haushi na mare ta. Sannan na ci mata mutunci. Dan ina ga a lokacin har malaman sai da suka dake ta. Zaro ido Mejo ya ɗan yi sannan ya ce, tashin hankali. Ka gani ba? Sai da na ce maka ka daina yawan ƙyamatar mutane, ka ƙi ji. Ba a ƙin mutum ko don gaba, saboda baka san nan gaba taimakon da zai iya maka ba. For example, wannan yarinya a yanzu na san babu abin da kake so da ya wuce ita. A ɓangaren ta kuma babu wanda ta tsana kamar ka. To yanzu ya kake so a yi? Hmm? Bi, ka san bana son ina ganin wasu bari daban suna shiga jikin uncle, saboda ina tsoron a cutar da shi. Dan ina tunanin har yanzu ƴan uwan Gwaggo suna nan suna bibiyarsa, ko don su ɗauki fansar abin da ya wa ‘yarsu bayan sun yi wa abin mummunan kallo. Shi ne ya sa ban so na ga ana raɓarsa. To ka san dalilin ta na yin hakan? Yanzu ai ka ga irin ta, sai ka san yadda za ka yi. A'a ba, don Allah Bi, ya za ka min haka? Ni dai kawai ka bar ni shawara zan yi. Ni dai kawai ka bani shawara ya zan yi. Shikenan, kada ka damu. Na san yadda za mu yi. Taso. Mu koma gurin. A'a, ba zan koma ba, bana so ta ganni. Kada ka sa ta tsorata. Kar ka damu, taso kai dai. Tashi Mus'ab ya yi bayan Mejo har suka koma gurin da su Abba suke tsaye. Suna nan a tsaye Mus'ab yana tunani. Can ya tuna da little bro ɗinsa da ya bari a ɗaki a kwance yana bacci. Da sauri ya miƙe ya nufi ɗakin inda aka kwantar da Momi. Abin da ya bashi mamaki shine yadda ya ga yaron rungume a ƙirjin Momi yana ta faman baccinsa hankalinsa kwance. Haka ita ma Momi bacci take yi. Wannan abin ba ƙaramin sa shi farin ciki ya yi ba. Hakanan ya ji gabaki ɗaya damuwar da ke ransa ta kau, babu wani damuwa. Tsaye a bakin ƙofar ya zuba musu mayatattun idanunsa masu kama da na mage. Yana sakin murmushi shi kaɗai. Can kuma kamar an tsikare shi ya janyo ƙofar ya dawo inda ta bar su Mejo. Ma'ana ɗakin da aka kwantar da Nafisa. Gabaki ɗaya likitocin asibitin da suka tabbatar da komai ya lafa sun samu sauƙin tashin hankalin. Hakan ya sa suka rubuta su Momi har ma da Nafisa takardar sallama. A nan ne Mejo ya ba su kuɗaɗe masu yawa domin hucewa da ummin su Nini asibiti ƙasar waje domin nema mata magani. Sun ji daɗi sosai. Amra har da ƙwalla saboda farin ciki. Bayan sun tafi aka bar Amra da Umma a asibitin don ita ce za ta zauna da ita a ƙasar waje domin kula da lafiyarta. Tom kai tsaye gidan su Mus'ab suka wuce gaba ɗayansu. Wayyo Allah, ku zo ku ga kallo da ƙauyanci a gurin su Nafisa. Inda ka san ta fito daga cikin motar ta zauna. Kallon tsarin gidan haka take. A haka da suka ƙarasa babban gate da ke cikin gidan. Parking space suka wuce, suka yi parking. Daga bisani kuma suka fito, motoci uku suka yi. Bayan sun gama fitowa ne suka rankaya zuwa babban falon gidan. A nan ne suka yada zango, kowa ya kwanta a kujera saboda tsananin gajiyar da suka yi. Abba ne ya kalli Mejo ya ce, "Son, yaushe ka dawo?" Dariya Mejo ya ce, "Daddy, ai na daɗe da dawowa. Har fa gurinka na je na gaishe ka. Amma baka kula ba. Tab, lallai Daddy ka shiga tashin hankali." Ba dole ba. Ina ji ina gani ɗiyata ta mutu. Kai uncle, wai har ta zama ɗiyarka ma? A'a, dama can ‘yata ce Nafisa, ba ta da wani mahaifi da ya fi ni. What? Uncle, ban fahimta ba. Za ku fahimta insha Allah nan ba da jimawa ba. Wannan yarinyar da kuke gani ita ce ‘yar gwaggonku wadda ta fifita son ku fiye da ɗanta da ta haifa Musaddiq. A razana Momi da su Mejo ba shiri suka tashi zaune. Suna maimaita sunan Gwaggo. Gwaggo fa? Daddy, ya na ga ta rame ta zama wata iri. Anya ita ce? Nan suka zuba wa Umman Nafisa ido suna kallon ta. Lokaci ɗaya kamanninta suka shiga dawo musu. Tabbas ita ce, sai dai wahalar rayuwa ta mata yawa. Ta sa ta koma kamar ba gwaggonsu ba. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zarya a idon Mus'ab da Mejo Abdallah. A take gaba ɗayansu suka ƙarasa wurin suka faɗa jikinta.
Duk dauriya irin ta soja bai hana su sakin kuka ba. Ita ma Umma kuka ta saki tana shafa lallausar sumar da ke kansu. Mus'ab ne ya ce, "Gwaggo, ina kika je? Mun neme ki ba mu same ki ba. Kin tafi kin bar mu da kewarki. Me yasa kika tafi kika bar mu?" Sai Umma ta sake fashewa da kuka ta ce, "Ku yi haƙuri yarana. Ba tafiya ne ba a san raina. Na so a ce na rayu da ku, amma hakan ya zama dole tunda dai innarku ba ta so na." Momi hawaye ke bin kuncinta. Nafisa kuwa gabaki ɗaya farin ciki ta ishe ta. Ta rasa me ma za ta yi. Kuka za ta yi ko kuwa murnar ganin cewa Alhaji Abdulhamid shine mahaifinta. Ita ba shegiya ba ce. Hannu ta ɗaga sama ta ce, "Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar tun kafin na bar duniya. Allah na gode maka da ka ceto ni daga wannan sunan shegiya. Allah na gode maka da ka sa na san asalina. Tabbas yanzu duniya za ta daina min kallon shegiya wadda ba ta da uba, wadda aka haifa a titi, wadda ubanta yawa mahaifiyarta ciki bai aure ta ba. Waɗannan kalaman yanzu sun zama tarihi a gare ki ɗiyata." Alhaji Abdulhamid ya faɗa yana gode ƙwalla. Cikin sauri Nafisa ta taho ta faɗa jikinsa. Ta saki wani sabon kuka na farin ciki. Wai yau ita ce a kwance a ƙirjin mahaifinta. Ko daidai da rana ɗaya ba taɓa tunanin za ta ga haka a rayuwarta ba. Sai gashi yau ta ga ashe ita cikakkiyar mai asali ce gaba da baya. Mus'ab ne ya ɗago ya kalli Uncle ya ce, "Uncle, tunda muke da kai ban taɓa tambayar ka me yasa bana ganin Gwaggo ba. Sai dai kawai na ce ina take. A ce min ta tafi unguwa za ta dawo. Tun bana da wayo har na zo na san Gwaggo fa ba ta gidan nan. Ba dawowa za ta yi ba. To yau ina son sanin ina Gwaggo ta tafi. Sannan me yasa bata zauna a nan mun rayu tare ba, bayan ta fi nuna mana ƙauna fiye da Musaddiq ɗanta?" Hawaye ne suka ƙara zubowa Alhaji Abdulhamid. Ya ma rasa me zai ce. Sai dai kallon Mus'ab kawai da yake. Yana tsaka da wannan tunanin ya ji muryar Mejo yana cewa, "Daddy, ka yi shiru baka ce komai ba. Muna son sanin gaskiya. Shin da gaske Nafisa kan ƙanwata ce? Sannan ina ka kai min gwaggona ta je ta sha wahala haka? Jibi jikinta duk ta rame ta tsufa. Ta zama wata iri ta yi baƙi. Gwaggona da na santa farasal kamar ka taɓa jini ya fito. Yau ita ce a wahalar rayuwa. Kuma Daddy ka zuba ido kana kallo. No, ba haka ba ne. Yau sirrin da na daɗe ina ɓoyewa, haƙiƙanin gaskiya Nafisa ‘yata ce ta jini. Sannan ba kowa ce silar barin su garin nan ba sai kakarku, ma'ana mahaifiyata Hajiya Kubra. Hajiya Kubra ta kasance mai tsananin ƙyamatar talaka. Bayan ita Allah ya yi ta a matar sarki kuma jinin sarauta. Mahaifiyata ta kasance mai tsananin izza ga isa. Wannan shine dalilin da yasa Mus'ab ya ɗauko kaso 90 daga cikin halayenta. Halin da na fahimci baya ƙaunar talaka ya raɓe sa shine dalilin da yasa lokacin da muka je makarantar su Nafisa ya mare ta. Dan ta rungume ni. Gashi da isa. Na daɗe ina karanta halayensa. Shi yasa a lokacin na ba Abban shawarar mu ɗauke ku gaba ɗaya, mu tura ku aikin soja. Cikin ikon Allah wannan halayyar tasa ya rage wasu a ciki. Ban yi mamaki da na ji an ce Musin shi ya yi sanadiyyar mutuwar biliyoyin 'yan mata a ƙasar nan ba. Ban yi mamakin yadda ya iya kashe ƙanwarsa Mufida ba. Domin dukkan wannan muguntar da badakalar ya samo asali ne daga gurin mahaifiyarmu. Kar ku manta babban ɗana shine Musaddiq, wanda ya kasance mai sona da ƙaunata, ya zamana baya son baƙin cikina. A kullum yana ƙoƙarin kyautata wa kakarku, domin ko yaya ya samu ita ma ta ƙaunace shi, kamar yadda kowace kaka take jan jikinta jikanta a jiki. Amma sai kash, duk abin da yake mata ba ta gani, sabida mahaifinsa Zainab ta kasance ita 'yar talakawa ce, iyayenta ba su da hali, sannan ba ta son talaka, shi yasa ta hana ni auren Zainab. A cikin 'ya'yanta ta fi so na, saboda son da take min yasa ta haƙura ta banni na auri Zainab. Amma da sharaɗin zan auri 'yar gidan Yarima Sadam, wato mahaifiyar Abdallah. Saboda tsananin son da nake wa Zainab, na yarda da umarnin mahaifiyata. Na auri Zainab bayan shekara ɗaya da aurenmu. Na auri Fatima 'yar gidan Yarima Sadam. Ashe ashe Hajiya Kubra ita kaɗai ta san ƙullin da ta tafka akan auren. Bayan Zainab ta haifi Musaddiq da shekara ɗaya, Fatima ta haifi Mejo Abdallah. Tsana da kyara da hantara babu irin wadda Musaddiq bai gani ba. Ƙarshe dai mahaifiyata ita ce silar mutuwar Musaddiq. Sannan ita ce wadda ta fara fito da yadda za a sarrafa allurar da Musin ya yi amfani da ita.
Wajen hallaka 'yan mata. Wannan allurar ita mahaifiyata ta yi wa Musaddiq a lokacin da aka yi allurar komai akan idon Zainab. Sai dai ba damar ta yi ihu, saboda ta ce idan ta kuskura ta faɗa mutane suka ji wannan sai ta kashe ta, sannan ta kashe Zainab ɗin. Tun daga lokacin Zainab ta fita zuwa ɗakinta, ta rubuto min wasiƙa ta labarta min abin da ya faru, sannan ta ajiye min ta gudu. Daga ranar ban sake jin ko da mai sunanta ba ce a gidan. Na yi kuka, na yi takaici har na gaji. Babu wanda ya san maganar nan daga ni sai Alhaji Abdulsalam, mahaifinka Mus'ab. Wannan dalilin ne yasa nake shiga gari gari ko da zan samu na ganta. Na shiga cikin ƙungiyoyi na taimako da dama ko da zan ga ɗiyata a ciki. Na san ko babu komai jini na duk inda yake zan iya gane ta. Sai gashi ranar da na je makarantar su Nafisa ta nuna alamar ni mahaifinta ne, duk da bata sani ba. Amma a jikina na ji Nafisa ko ba 'yata ba ce mun haɗa wani dangantaka. Yana kaiwa nan ya tsugunna har ƙasa ya shiga roƙon Umma. Dan Allah ki yafe min, na roƙe ki. Ko da dai da rana ɗaya ban taɓa cire ki a raina ba. Ina son ki. Dan Allah Mus'ab Abdallah ku taya ni roƙon mahaifiyarku ta yafe min. Gaba ɗayan su haɗa baki suka yi suka ƙarasa kusa da ita suka dafa kafaɗarta suna cewa dan Allah gwaggo ki yafe ma Daddy. Hawayen farin ciki ne ya lulluɓe ta cikin jin daɗi ta ce na yafe masa, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Nafisa ta ce Umma, me yasa Baba Kabiru baya sona? Ya biya tsane ni. Me na yi masa? Me yasa? Ya san ni ba 'yar shegiya ba ce yake kira na da 'yar shegiya. Nafisa kenan. Kabiru ya san komai. Abin da yasa yake kiran ki da 'yar shegiya, ya san dai ɗa ɗaya na haifa a daren da na koma gida. Sai kuma ya dawo ya tarar da mutum biyu, da ke da Auwal. Wannan shine dalilin da yasa yake tsammanin ke ce ba 'yata ba, tsintar ki na yi. Ko shi mahaifinku bai taɓa tunanin ku 'yan biyu na haife ku ba, da ke da Auwal ba. Ya san dai a ranar da na haife ki a ranar ta yi wa Musaddiq allura. Ni kuma gudun kada ta kashe ni yasa na gudu garinmu. Ban san da wani cikin ba. Ni dai na san ina jin ciwo da nauyi a jikina, kamar da wani ɗan a ciki. Sai da na ƙarasa gida a cikin daren ina shiga bakin ƙofar ɗakinmu na dinga kuka. Shine innata ta ji ta fito ta ga abin da ke faruwa. A nan ne ta karɓe ki ta ajiye ki kan gado. Sannan da taimakon Allah da taimakon inna na haifi Auwal. Na san da cewa Auwal tunaninsa ke ba 'yata ba ce nake jin ki a jiki, nake fifita ki fiye da shi. Shi yasa ya tsane ki, amma komai ya zo ƙarshe. Lokaci yayi da zai san gaskiyar lamari. Cikin murna da farin ciki Alhaji Abdulhamid ya ce, wai da gaske ke bayan Nafisa ina da wani ɗan? Amma na ji farin ciki, Allah ya albarkaci rayuwarku. Allah ya haɗe kawunan mu baki ɗaya. Yanzu abin da nake so ku tashi ku shiga ciki ku yi wanka, ku wuce, sannan ku ci abinci, don kun zo kenan ba komawa. Gobe insha Allah zan wuce Ɗorayi domin na ɗauko su inna da ɗana Auwal. Dariya Momi ta yi ta ce au da gaske ba za su koma ba? Wato yanzu ka samu abin da kake so. Hankalinka ya kwanta ko? Dariya su ma su Mejo suka yi suka haɗa baki suka ce ai mu ma gwara da gwaggon mu ta dawo. Sai ta zuba mana mata, sai ta zaɓa mana mata. Dan na ga bai yayi tsintuwa. Dungurarsa Mus'ab ya haɗe rai ya ce ni na faɗa maka wa na tsinta? Dariya Momi ta yi ta ce ba sai ka haɗe rai ba, na san komai, na ga alamar yana ciki da ɗiyata. Kuma wallahi ƙwalilanka ba baka zan yi ba. Cewar Alhaji Abdulhamid. Dariya suka yi gaba ɗaya inda Abba ya ce wato yanzu an shirya yin auren kenan tunda an samu bari dai na yi shiru. Washe gari Alhaji Abdulhamid ya shirya tsaf tare da Abban Mus'ab suka fito domin zuwa Ɗorayi gidan su Umman Nafisa. Mota 23 suka ɗauka, ɗaya Daddy da Abba ne a ciki, ragowar kuma sojoji ne suka biye da su har suka shiga unguwa. Lokacin da suka shiga kowa mamaki ne ta cika shi, yadda suka ga yawan motocin dukkanin mutanen unguwa. Kowa ya fito kallo, manya da yara da matan aure da zawarawa, mata da maza. Kowa a cikinsu cewa yake wannan shahararren masu kuɗin daga ina? Wasu kuma su ce wani ɗan siyasa ne ya zo yi mana aiki a unguwa. Mutane da yawa an ba an baibaye motocin. Lokacin da suka tsaya nan da nan sojoji suka fito suka dakatar da su, har Abba da Daddy suka fito. Tunda suka fito daga motar kowa kallo yake da mamakin me ya kawo Alhaji Abdulhamid mai nasara gidan nan? Me suka zo yi? Nan fa aka shiga gulma ta ko'ina. Wata mata na cewa ke ko dai sun ji labarin abin da wannan 'yar shegiyar ta aikata na kashe kanta da ta yi. Dalla can wa ya faɗa miki ta mutu? Ai uwarta ce ta ɗauke ta suka gudu. Allah ya kyauta. Maybe taimaka musu suka zo yi.
Suna tsaka da wannan zancen Alhaji ya sa aka kira masa waɗannan matan masu gulma. Ai nan take suka ji hancin cikinsu ya kaɗa kada a ce sun yi laifi. Da kamar ba za su je ba, sai sojojin suka daka musu tsawa. Ai da sauri suka ƙaraso gaban Alhaji Abdulhamid suna zare idanu.